Idan Allah ya ga dama, duk dukiyar da ya baka sai ya ƙwace. To in kana da hankali, bai kamata ka ɗaga hankali ba, saboda dama asali ya kamata ka gane wannan dukiyar mallakar waye? Ta Allah ce. Aro ya baka, aro ya baka. An gane maganar da kyau ko? Su don haka ka yi haƙuri da aron da aka baka. Yanzu an zo an karɓa, sai ka jira ranar da aka ƙaga dama sai a ƙara baka. Nawa ne da suna da dukiya, Allah ya jarrabe su da talauci, suka sha talaucin, suka daku, kuma daga baya Allah ya ƙara dawo da dukiyar? Babu? Akwai su da yawa. Nawa ne da suka zauna ba su da shi, daga baya Allah ya ba su, kuma daga baya Allah ya zo ya ƙara karɓa, kuma har yanzu ba a dawo da shi ba? Ko ba haka ba ne? Akwai su. Na san mutumin da, jama'a, wallahi saboda tsabar kyautarsa da alherinsa, sanda wasu daga cikin mutanen anguwarmu, lokacin ina anguwar Idi, suna masa albihir da cewa fa yayi hankali da alherin da yake, zai talauci, yayi hankali. Mu ɗin nan lokacin muna karatu a irin masallaci, muna kwana haka kawai, ƙarfe 12n dare wallahi sai ka gan da daron abinci. Muna zaune muna ta karatu, sai ka gan da daron abinci da fiyo wata da abin nan minerals da wane ne, wata ran ai zoɓo, wata ran ai kunu. Wallahi malam, kawai sai ya zo ya kwankwasa. Tun da muna tsorata, in mun ji an zo an kwankwasa, mun ɗauka ko wani ne ya zo kame mu. Ƙarshe muna buɗe sai mu gan da hi da 'ya'yansa sun kawo daren abinci da zafi shi. Na rantse muku da Allah, barista, da zafinsa da abin sha ya kawo, sai ce, "Akramakallah, ga wannan, na ga kuna ta fama da karatu, a samu addu'a, ni kun ga na koma." Wallahi sai ya dire mana a masallaci, sai ya tafi. In Ramadan yayi, shan ruwa kullum a ƙofar gidansa muke shan ruwa, a yi ganda, a yi tsire, a yi farfesu, a yi duk wani abu da ka sani, duk a yi a baje, mu ci, mu yi sallar ashan, mu dawo mu ƙara ci. In aka ce saura kwana 10 azumi ya ƙare, ya haɗa mu gaba ɗaya, ya ba mu ya dukan sallah, ya kuma ba mu kuɗin ɗinki. Wallahi tallahi haka ya dinga mana har Allah ya sa kowa Allah ya kawo masa nasa matsayin, aka watse aka bar anguwar. Daga baya Allah sai ya talauta bawan Allah nan. Wallahi malam, komai nasa ya ƙare. Sanda ta kai, wallahi sanda ya bar garin nan, mukan yi waya da hisa'i da lokaci, ina rarrahinsa, ina bashi haƙuri, ina nuna masa haka Allah ya jarrabe shi, ya yi haƙuri, Allah zai dawo masa da arzikinsa. Wallahi wallahi yanzu arzikinsa ya dawo, ya ninka wanda ya mallaka a baya. Kuma wannan mutumin yana nan yanzu, na san yana jina, wala Allah, dan yana bibiyar karatu na sosai, yana nan yana jina. Kuma wanda suka san an yi haka, in sun ji karatun sun san an yi haka. Suna nan ɗalibai abokanmu, wasu daga cikinsu ma ba sa ƙasar nan. Akwai ɗaya daga cikinsu yanzu dokta ne a Malaysia, Abdulrashid Adamu Hassan Gwani. Ka san Mala Adamu Hassan aikai? Ka san shi ko? To ɗaya daga cikin 'ya'yansa, duk tare aka yi mana wannan. Akwai abokina yanzu Ibrahim a abin nan Adamu Usman, dokta ne yanzu a Federal University Kashere. Duk tare wannan bawan Allah ya dinga mana irin waɗannan abubuwan. To ita rayuwa da kake gani, yau ka sani baka san gobe ba, yau ka sani baka san gobe ba. To da aka kawai fasda bima tu'mar, abin da kawai aka ce ma kai ta yi kawai, ka jira hukuncin Allah, kai dai ka yi dan Allah. In Allah ya ga dama sai ya keɓo ka ya taimake ka. Allah ka taimake mu gabaki ɗaya.